Assalamu alaikum. Malam, a aya ta 101 na cikin Suratu Yusuf, bayan na karanta ayar, to da na duba tarjaman sai na yi la'akari kan cewa kamar addu'a ne Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake yi. To malam, ko za ka ɗan ƙara mana bayani dangane da wannan addu'ar?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Lalle kamar da ka ambata, wannan aya ta 101 a cikin Suratu Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf yana addu'a na cewa, ya Allah, ka kashe ni musulmi, ka karɓi rayuwata musulmi, sannan kuma ka riskar da ni da mutane waɗanda suke salihai. Wannan addu'ar ta zo lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ya gayyato iyayen shi da duk 'yan uwan shi suka zo suka same shi a garin Misra. A lokacin, saboda godiya ga Allah da ni'imar da ta haɗu gare shi a wannan lokaci, Annabi Yusuf yake cewa, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Don haka wannan addu'ar Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa, ya Ubangiji, ka bani ilimi, ka sanar da ni sanin ilimi na mafarki, sannan kuma ka bani hikima. Ya Allah, ya Allah, wannan abubuwa ne ni'ima daban-daban da kai min. Ya Allah, ka kashe ni, ka karɓi rayuwata ina musulmi, kuma a gobe kiyama ka ta dadda ni da mutane wayanda suke salihai, waton sauran annabawa, a waton wayanda suke tare. A nan sai nuna cewa ko mu sai mu yi koyi da annabawa, musamman a nan Annabi Yusuf alaihi salam. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, ka wa Allah godiya akan wannan ni'ima domin ya ƙara maka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Sai ka dubi ni'imar da Allah ya maka, sai ka yi godiya. Bayan ka yi godiya kuma sai ka nemi Allah ya karɓi rayuwarka kana musulmi. Wannan addu'ar malamai suka ce mutum yana iya farawa daga tawaffani musliman instead of ka fara daga na farkon ayat. Amma a nan ka samu ka ce rabbi tawaffani musliman, ko kuma ka ce Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Don haka cikin wannan lafuzan guda biyu, duk wanda ka yi amfani da shi, in Allahumma, in rabbi, ka ce rabbi tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ko kuma Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wa'annan lafuzza guda biyu ne waɗanda ake fara addu'a da su. Ka samu kai amfani da lafazin a rububiyya ko lafazin uluhiyya. Lafazin uluhiyya shine Allahumma, lafazin rububiyya shine rabbi. Fatar wannan addu'ar mu yi ƙoƙari mu kiyaye ta, aya ta 101 a cikin Suratu Yusuf alaihi salam, wadda Annabi Yusuf yake cewa rabbi tawaffani musliman, ko kuma ka ce Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakumullahu khairan, malam.
Masha.